Assalamu alaikum. A gaskiya ina yi matuƙar farin ciki da wannan tambaya da ka yi mini dangane da wannan haziƙin ɗan siyasa kuma mai neman kawo ci gaba a ba wai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji ba ko jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya ake magana. Domin shine jagoran ƙungiyar Baba Buhari for All, shine Alhaji Aminu Sani Jaji, wanda yake duk mai bibiyar al'amuran siyasa na yau da kullum yana kallon yadda abubuwa suke tafiya. Mutum ne wanda yake yana taimaka ma al'umma kuma yana taimaka ma talakawa, wanda yake idan ka duba jihohi daban-daban ya sha zuwa yana kai gudunmuwar shi a ƙarƙashin wannan ƙungiya wanda yake jagoranta ta Baba Buhari for All. So a gaskiya duk wanda ya duba wannan, ire-iren su ne ya kamata a ce ana ƙara ba goyon baya a faɗin Najeriya da kuma jihar Zamfara da kuma ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Sannan abu na biyu, idan ka duba yanayi, yana da wahala a samu ɗan siyasa mai kulawa da talakawan shi na duk wani abu ya zo ya faru, za ka ga ya ba da 100% na kulawa ko yana ba da kulawa muhimmanci akai akai domin taimaka ma al'ummarsa da kuma kawo ci gaba, musamman a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji na constituency ɗin da yake jagoranta. Gaskiya a babban makasudi, ka san an ce shi ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Kasancewa shi kai ne Alhaji Aminu Sani Jaji ya san cewa ya san wanda ya ce a wargin jiha, to ya san tudun da ya taka. So shi ai kamfen kusan ma an riga an gama shi, sai dai mu jira sakamakon zaɓe, domin mun san da izinin Allah ba na tunanin akwai wani ɗan siyasa ma wai da zai gwada cewa wai na iya jaya da Alhaji Aminu Sani Jaji a constituency ɗin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Wannan ma labari ne, babu ma wani tunani. Duk wanda ka tambaya zai gaya ma cewa ai shi da izinin Allah ma kamar ma ya ci zaɓe, sai dai a jira lokaci. Mu abin da ma muke masa fata ba wai maganar zaɓe na House of Rep, a'a, mu mun tabbatar da izinin Allah zai duk wani ɗan majalisar tarayya da za a zaɓa a 2023 yawan ƙuri'u. Don haka muna mashi fata, mun san cewa shi ne zai zama speaker na House of Rep da izinin Allah a shekara ta 2023. Muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, idan lokaci ya yi na zaɓe, su fito ƙwansu da ƙwarƙwata su zuba mai yawan ƙuri'u, domin yawan ƙuri'un shi zai ba shi priority ɗin da zai zama shugaban majalisa ta House of Rep bi iznillahi ta'ala. Na haka ina kira ga al'ummar Ƙaura da Birnin Magaji da a ci gaba da ƙara goya mashi baya domin ƙarin nasara akan wannan tafiya ta Alhaji Aminu Sani Jaji. Gaskiya muka mu a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Mai Littattafai Foundation support of Yariman Bakura for President, wadda muke jagoranta ta ƙasa baki ɗaya, shi kai ne Alhaji Aminu Sanin Jaji ya sani kuma ya san irin gudunmuwar da muke bawa na ƙara wayar da kan al'umma da jawo jama'a akan muhimmancin goya ma ɗan takara mai kulawa da talakawa baya. To wannan ma wani abu ne wanda yake idan lokacin zaɓe ya yi, insha Allahu ta'ala akwai tsare-tsaren da muka yi a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu wadda za mu ga ya kamata mu ma mu fito mu ba da tamu gudunmuwa domin a sauƙaƙa al'amuran kamfe da kuma ya za a yi a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma ganin insha Allahu ta'ala an yi zaɓen nan kuma ya samu nasara. To don haka mun yi tanade-tanade da kuma tsare-tsare wanda yake mu ma za mu fito mu ba da tamu gudunmuwa. Duk abin da ya kamata, insha Allah za mu fito mu yi, mu ga cewa mun mara mashi baya kuma ya samu nasara a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Mai Littattafai Foundation in support of Yariman Bakura. A gaskiya irin nasarorin da ya samu, kaga mutum ne wanda yake ya taɓa wakilta wannan constituency. So a gaskiya idan ka duba irin project da kuma activities ɗin da ya na lokacin yana akan wannan kujera, tun tarihin ma Zamfara ba a taɓa samun mutumin da ya jagoranci wannan kujera ba kuma al'umma suka amfana kuma suka ci riba kuma suka yi Allah sa albarka akan wannan jagoranci nashi irin lokacin da shi Alhaji Aminu Sani Jaji ya jagoranci Wannan constituency namu a matsayin shi ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. So gaskiya ban tunanin an taɓa samun wani ɗan majalisa wanda ya ko kwatanta cikin kashi 100 ko kashi 10 bai wani ba a taɓa samun ɗan majalisa wanda ya taɓa kwatanta abin da yake yi ma al'ummarsa ba da kuma irin ci gaba da yake kawo ma yankinsa. Domin in ka duba za ka ga fannona daban-daban, irin ɓangaren ilimi ne ya ba da kulawa daban, matasa ya sha samun mutane ayyukan yi, musamman irin ɓangaren da ga sunan DSS, police, soja, immigration, different different abu na za ka ga dai ayyuka ne gashi nan dai kowane ɓangare yana ba da gudunmawa kuma yana ba da kulawa da kuma muhimmanci akan kulawa da talakawan shi da kuma ci gaba. In ka duba ɓangaren lafiya ya ba da gudunmawa sosai. In ka duba irin tallafa ma marayu da kuma gajiyayyu da kuma masu ƙaramin ƙarfi da kuma irin waɗanda wasu ibtila'i ya fara irin na matsalolin 'yan bindiga, mutum ne wanda ke za ka ga ya ciko motoci da kayan abinci da suturori da mi ya zo an ta rarraba musu. Kai ba wai ƙaramar hukumar Birnin Magaji da Ƙauran Namoda ba, idan ka duba ba ka duba irin jihar Borno, ka duba irin wasu jihohi a cikin jihohin Yarbawa, ka duba irin jihohi na nan Kaduna, Kano da sauran Jigawa, ina babu inda hannun Alhaji Aminu Sani Jaji alherin shi bai kai ba. Ina kira ga al'ummar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji na su ci gaba da mara ma manufofin gwamnati baya da kuma ƙaddamar da addu'o'i na musamman ga matakin gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomin baki ɗaya, domin babu wata jiha ko duniya ko wace ƙasa babu inda za a samu ci gaba ba tare sai an samu zaman lafiya mai ɗorewa. Domin sai da zaman lafiya ne kasuwayye ake buɗewa a je a yi kasuwanci, sai da zaman lafiya ne ake zuwa a yi noma, a yi kiwo, sai da zaman lafiya ake zuwa a buɗe ma'aikatun gwamnati a ci gaba da aiki. So don haka idan babu zaman lafiya, so gaskiya akwai ƙalubale ke. Don haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su ci gaba da gabatar da addu'o'i na musamman zuwa ga wannan gwamnati ta jihar Zamfara da kuma shi kai ne wannan ɗan takarar ɗan majalisa namu Alhaji Aminu Sani Jaji, domin su ƙara samun himma da ƙwazo na ƙara kawo ci gaba ga abubuwan da suke yi na alkhairi na ciyar da al'umma gaba da kuma ciyar da Najeriya, jihar Zamfara baki ɗaya.